Ka kwana a nan a tare da ni? Da Allah ka yi haƙuri, babu masaukinka a nan. Babu yadda za a yi ni in zauna da mai cuta irin naka. Ok, kana ina bacci ka zuƙi jinka ka samu ko?
Haba, haba abokina, me yasa kake faɗa irin wannan magana? Ya za a yi dan ka kwanta da ni kuɗin sai ka ɗauki wannan ciwon da yake tare da ni? Ko kai fa baka fi ƙarfin ciwon nan fa ya kama ka ba.
Oh, fatan da kake min kenan? Cutar ne kama ni? To, na fi ƙarfinka, wallahi tallahi ba abin da zai same ni. Kuma ina so in gaya maka, ka bar gidan nan yanzu. Idan ba haka ba wallahi zan maka ihun ɓarawo.
Dan Allah ka taimake ni, dan Allah.
Ni ka daina yawan magana ma, saboda ba iskan bakin ka ma zai iya shafa na samu da wannan cutar.
Yanzu ba za ka yi to.
Daga ina? A'a, ai ba wai ban gane ka ba ne.
Baba, ba haka ba ne.
Kai, dakata, dakata. Baka da abin da za ka gaya mani.
Baba, baba, da Allah ka haƙuri, akwai magana da nake so in yi mata ne, da Allah ka yi haƙuri.
Ka zo bari mata wasiya ne? Ko yaya? Eh? Daga yau ka sake ganin ka gidan nan. Nace daga yau ka sake ganin ka nan gidan. A'a, ka gama yawon ka gaba ɗaya, ka gama shawagi, ka je ka ba abin da ka ɗauko face illa ban da wannan cutar da ka kawo kan jama'u. Yanzu kila ka ɗauko a cikin jaka ka kawo mana, zaka zo ka barbada mana gidan ku ne nan? Ka zo da jaka gidan ku ne? Eh? Na ce wuce ka bani wuri, fita. Za ka fita ko sai na kira ma 'yan sanda. Nan na kirgawa, na nan na gani. Yawwa. Zan kira Harisu ya zo share wurin kuma a kona shi. A ka rasa abin da zaka je ka ɗauko sai kan jama'a, yanzu ka zo zaka barbada ma yata asirin ka ya tonu. A yanzu kina nufin kice duk faɗa faɗan da nake a kanki a banza nake yi? Ya? Wata ke kin ga ta kuka ma? To in zaki kwanci ni sai ki kuka, wuce ki bani wuri.
Ya, ina ne? Ya gida? Da Allah ina tambayan Jabir ne, ko yana nan?
Ya je gona.
Ya je gona. To kamar zuwa yaushe zai dawo da Allah?
Au, ya kusa dawowa ma yanzu. Eh, yanzu zai dawo.
Ok, to shikenan. Da Allah dan samu min ɗan abun sallah haka, ko da ɗan ruwa ne a buta haka. Dan yana ga wuri sai ɗan yi sallah da Allah. Na gode.
Jabir.
Abdul, kai ne?
Wallahi ni ne Jabir, ya gajiya Jabir?
Lafiya kalau wallahi Abdul.
Ya muka same ku dai?
Lafiya kalau wallahi. Yau a gari wayan miki bako Abdul.
A to ba a dai gwara ni ba, ni gashi nan nazo.
To ya gida Abdul?
Wallahi lafiya wallahi, mutanen gida muka same ku?
Lafiya kalau wallahi.
Sannu fa.
Abdul, Abdul. To mu je ciki mana.
Amma wai ina su Abba?
Allah ya musu rasuwa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin amin.
Amma wai ta garin ya rashin lafiya suka yi ko wani abu ne ya faru?
Wallahi da rasuwa aka yi da damana aka yi su gini ya faɗa musu har da ɗan auta. Ɗan ƙaramin ƙanin ɗan auta. Wallahi.
Allah ya ji kansu.
Amin amin.
Allah ya gafarta musu.
Amin amin.
Amma tunda muka gama makaranta boarding ka ko ci gaba da karatu?
In kwata kwata in ma ci gaba da karatu.
Allah sarki. Ka gani kuwa har na gama mani digiri na, yanzu har na fara aiki.
A yanzu ɗin?
Na fara aiki.
Allah ya taimaka.
Amin amin.
Allah ya taimaka, Allah ya sa a dace.
Amin amin.
Allah ya taimaka.
Amin. Jabir kenan, kaga da a ce na dan iya wannan aikin naku, ai da na zo na taya ka.
A haba Abdul. An wannan mun riga mun saba don Abdul.
Jabiru, Jabiru, wallahi da na iya na zo na taya ka, da na duka sosai na taya ka aikin nan.
Na gode, kada ka damu.
Sani yaya.
Am yau wasanni Talatu. Kin kawo mana abincin ne?
Eh, na kawo, yana can.
Ok, to shikenan. Jabir. Amma ka bani mamaki fa sosai fa, ka san mamakin da ka bani? Yanda kake intelligent a makaranta, kake da ƙwazo da ƙoƙari, a ce ka bar karatu ga baki ɗaya ka dawo ƙauye ka zauna kurin sai dai kai noma kurin, ka ƙi ka ci gaba da karatu.
To Abdul, harkar karatun yanzu Abdul.
Mata dai ka duba maganan karatun nan yana da matuƙar muhimmanci, ka tare gaba ɗaya a ƙauye.
To Abdul, ya za a yi? Ka san yanzu karatu ya zama abin da zama sai da kuɗi. In ba kuɗi karatu ba zai ba. Mu yanzu muka ɗan samu muka ɗan ci abinci ma, muka ɗan cika ciki ma, alhamdulillah.
Eh to haka ne, amma abin da nake so da kai ka lura shine karatun yana da matuƙar muhimmanci a rayuwa sosai, ko da dan kan kanka, saboda ba mu san me za mu zama nan gaba ba a rayuwa, ko ba haka ba?
Eh, gaskiya ne. Ni kana ina tunanin haka. To abubuwan ne komai ya riga canza sai da kuɗi. Ke aka yi ne wai?
Ba komai.
Dala je ki kawo mana abinci.
Talatuwa. Talatuwa.
Na'am yaya.
Ah. Ya aka yi, me yake damun ki?
Ba abin da yake damu.
A'a. Ya ba abin da ke damun ki yake kwana biyu na ko abinci ma ba ka san gida ciki na magana ba abin da ke damun ki.
Ya kai ne uwata. Kai ne ubana, gaskiya ne. Babu wanda zan iya gaya ma matsalata a yanzu bayan kai. Na shiga wani hali sakamakon zuwan abokinka Abdul gidan nan.
Ah, to me ya miki shi kuma?
Ba abin da ya yi, amma ya yi ma zuciyata. Yaya, gaskiya son shi nake yi.
San shi kike yi?
Eh.
Ah, to shikenan, wannan ba matsala yi. In dai wannan ne babu matsala, kada ki damu.
Ba matsala yaya.
Ba matsala, kada ki damu, ba wannan.
Yaya, don Allah ka faɗa.
Kada ki damu. To yanzu a matsayin ki na ƙanwata, in ban share miki hawan ki ba zai share miki.
Eh, na ji, amma dai
Ba matsala, kada ki damu. Kada ki damu, ki kamo ruwa ina ciki.
Yaya, don Allah ka
Ba matsala, ba matsala. Ma ba abin da ana akwai daɗi.
Awa, ai ga ɗan ta daɗi sosai.
Wallahi ga akwai daɗi, Abdul.
Sai kuwa.
Sai dai Abdul, akwai wani taimako da nake so kai mun guda ɗaya. Dan Allah da Annabi, a matsayinka na aboki.
Eh, haba Jabir. Akwai wani abu da zaka nema a wurina har da sai ka haɗa da magiya na yi maka? Da Allah da Annabi Jabir, ka faɗa min ko menene wannan, in dai har bai fi ƙarfi na ba. Allah ya sa da ni ko zan maka shi.
Abdul, idan ka lura, ka gani Talatuwa take farkon zuwan ka garin na, Abdul. Amma sai dai in ka lura, za ka ga ta sauya. Gaba ɗaya ba ta walwala, ba ta sukuni, ba abin da take yi. Amma sai dai na zo nan da ita don in ji ta bakinta, sai ta ga min a dalilin ka ne.
Dalili na?
A dalilin ka ne, Abdul.
Eh, ne mata kuma?
Kwantar da hankalinka Abdul, ba wani abu kai mata ba. Bari in taƙaice maka Abdul. Taƙaitan taƙaice an ji yarinyar nan ta kamu da ciwon sanka.
Jabir, a matsayinka na abokina wanda ba zan iya manta da shi a tarihin rayuwata ba, dan Allah dan Annabi ka lallaɓi Talatu ka ce mata ta yi haƙuri, ta cire ni daga cikin zuciyarta dan Allah. Ka yi haƙuri Jabir, ka yi haƙuri.
Saurare ni masoyi, so mai son ka tunanina. Saurare ni masoyina, ka kula da ni, so mai son ka tunanina ya fi dacewa.
Kimin haƙuri ki ƙyale ni, tausaya mini, soyayya maza na fara ba, kimin lamuni.
Ka saurare ni masoyina, a so ka tausaya, kai ne ka zamo muradina, fili da zuciya, mene ya sa ba ka sona, ina ta tambaya,
Soyayya ban shirya na fara ba, kar ki sa da ni, ki ƙyale ni kin ji ƴar baba, ki min lamuni, ban san ya za a yi na fara ba, kin sani razani, in kin bar ni na yi hutawa, ki taimaka mini.
Saurare ni masoyina, ka kula da ni, so mai san ka tunanina ya fi dacewa.
Ki min haƙuri ki ƙyale ni, tausaya mini, soyayya ba za na fara ba, ki min lamuni.
Nasuwar kashi nake hange, na yi sha'awa, kula da addini dage, baka kasawa. Na taho a san ka ba waige, ba ni sarewa. Rubutun ƙaunarka a kalmina baya gogewa.
Ki fahimce ni kin ji 'yan mata, ba ni yaudara, ni za ni so ki min gata, sai ki haƙura. In kira sunan ki ƙanwata, ba ni jin kira, da zai fi sauƙi a gona ni, taimaka mini.
Tausaya a gaza, tallafa kai nake so. Saurare ni masoyina, ka kula da ni, so mai san ka tunanina ya fi dacewa.
Soyayya ba shirya na fara ba, kar ki sa da ni, ki ƙyale ni kin ji ƴar baba, ki min lamuni.
Ya jikin nashi?
Ban san ya za a yi na fara ba.
Sannu Abdul.
Jabir, ka dawo?
Ya jikin?
Kin sani razani.
Da sauƙi, da sauƙi.
Sannu.
Da sauƙi.
Yaya, ka an so magani?
Wallahi na so na so maganin, amma abu ɗaya ne tunani, me za ba mu je asibiti ba. A duba shi.
Hakan ma yana da amfani.
Sannu. Sannu, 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 sannu.
Jabir, Jabir, ba sai kun kai ni asibiti ba. Ba sai kun kai ni asibiti ba, ciwon da nake da shi ba zai taɓa warkewa ba, Jabir. Ba zai taɓa warkewa ba.
To Abdul, shi wannan wani irin ciwo ne wanda za a ce bai taɓa warkewa ba?
Jabir, Jabir, ka san ban faɗa maka dalilin abin da ya sa na dawo nan ƙauyen naku da zama ba. Kuma ban faɗa maka dalilin abin da ya sa ba na aure Talatu ba.
Tabbas.
Kar ki sa da ni, ki ƙyale ni kin ji ƴar baba, ki min lamuni.
Jabir. Jabir, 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 ina da cutar HIV.
Ban fara
Wato ciwon kanjamau.
Eh?
Kin sani razani, in kin bar ni na yi huta.
To Abdul, kai aka ka tabbata kana da wannan cutar?
Ki taimaka mini.
Likitan da ya faɗa min ba zai min ƙarya ba. Ba zai min ƙarya ba.
To amma Abdul, ga ka aka lafiya kalau, ko da ka zo nan garin ga ka akan ka lafiya kalau.
Ba zai min ƙarya ba. Ba zai min ƙarya ba.
To gaskiya duk da haka dai za mu je asibiti.
Sai mun je asibiti gaskiya. Shikenan sai a ce dan mutum yana da wani cuta ba ta da magani. Za mu je asibiti, akwai maganin da za a ba kwanda ka riƙa sha.
Kai ne ka zama
To shikenan, na gode Jabir.
Sannan abu.
Fili da zuciya. Mene yasa ba ka sona? Ina ta tambaya.
Gaskiya jiki ya yi sauƙi, ba wani abin da yake damun shi.
Kana
A gaskiya ba abin da zan ce muku sai dai in ce na gode, Allah saka da alheri.
Wannan ba komai wani abu. In ban yi maka ba Abdul, ba zan yi ba. Ai yi ma kai ma yi ma wani na Abdul. Ai wannan ba wannan ba, in ba ma ba zan yi ma Abdul.
Shi na gode sosai. Kuma da Allah insha Allah ina so za ku je ku ga iyayena, kuma ya zama da cewa duk abin da mutum zai yana da shi da sauransu kuma su biya ne, saboda kaga a dalilin wannan ciwo da aka mushe, a dalilin shi yasa iyayena, yan uwana suka guje ni. Kawo kuma yanzu Allah ya riga kawo mana ƙarshen lamarin.
Ba komai ba.
Allah ya
Ba komai.
Kubra. Me ke a nan?
Abdul, dama kana duniyan nan?
Ina nan mana. Me ke a nan? Lafiya? Lafiya na gan kina kuka?
Usman ne ba shi da lafiya.
Wani Usman?
Tsohon saurayi na. Bayan tafiyar ka shi na aura.
Usman kika aura?
Shi na aura. Kuma a halin yanzu ma yana ciki a kwance. Ana neman jinin da za a ƙara masa ba a samu ba.
Shi ne yake ciki bai da lafiya ne. To shikenan, ba mu je ni sai a ɗiba jina sai a samu. Na san abin da yake tunani. Mu je, ba a yi ɗiban jini daga jikin mutum kurin a zuba ma wani, sai an gwada an ga ya cancanta ya dace da a samu wanda za a samu. Kake damu, zo mu je. Mu je. To shikenan, mu bari mu koma, dama na ce bari mu zo mu duba.
Allah ya saka da alheri.
A.
Abdul.
Ne kuma ya tabbatar da cewa za ka yi wannan abin perfectly, babu wata matsala da za a samu. Abin da nake so da kai shine zan baka maƙudan kuɗi. Wannan maƙudan kuɗin da zan baka, wannan asibitin naka da kake ganin shi, za ka bar shi ko ka bunƙasa shi ya zama international hospital. International hospital.
Ba haka ba ne Kubura, saboda ƙaunar da nake miki da so da soyayya ba zan iya rabuwa da ke.
Dakata. Baka da wani abin da zaka ce min Usman, ka cuce ni, ka gama cutata a rayuwa. Ka cuci rayuwata, ka raba ni da wanda nake so. Abin da nake so a rayuwata, ka ci amana ta.
Ki haƙuri.
Ba ni son
Ki haƙuri dan Allah da Annabi, ki yafe mai. Ki yafe.
Da ka sani a rana.
Na yi laifi na tuba, aboki ka yafe min. Na ci ma amana rayuwa, gashi ka yi min rana.
Ka cutar da ni, ka raba ni da wanda yake sona. Ba ni son ka, zan bar ka tun da ka sani a rana.
Na yi haƙuri na yafe, aboki ka bar kuka. Hukuncin Allah ne, babu mai sauyawa. Rana ba ta ƙarya, 'yar manuniya ta nuna. Jifar da na yo yayi sama, gashi ya dawo kaina. Kai na zalunta a baya, yanzu ka ceto raina. Ya aboki na tuba, dan Allah ya fi min.
Tun da ka zalunce ni, yanzu ba na son ka. Ka raba ni da mai ƙaunata, ka sani na aure ka. Kukan zuciya da idanuna yau sanadin halinka. Ba ni son ka, sai mu rabu tun da ka sani a rana.
Ki ɗauki haƙuri, hukuncin Allah ba mai sauyawa. Tun a farko ke matarsa ce, babu mai ganewa. Na yi haƙuri, ki je da mijinki gida ku zaunawa. Mu roƙi Allah duk alkhairinsa ya ƙarawa. So ya sanya ni mai aikin da ba aiki na ba. So ya sanya ni halayyar da ba halina ne ba. Mata a gona kuma uzuri da abokina babba. Na yi laifi na tuba, zan so ku yafe min.
Ka cutar da ni, ka raba ni da wanda yake sona. Ba ni son ka, zan
Na yi laifi na tuba, aboki ka yafe min. Na ci ma amana rayuwa ga shiga yi min rana. Na yi haƙuri na yafe, aboki ka bar kuka. Hukuncin Allah ne, babu mai sauyawa.
Ki haƙuri. Usman, kai haƙuri, na yafe.
Allah.
Ba na yafe, na yafe, na yafe maka.